Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana. Abin da ba ku sani ba dangane da batun auren Sheikh Isa Ali Pantami da Aisha Buhari, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta yaɗa labarin cewa Aisha Buhari ta amince za ta auri babban malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Isa Ali Pantami. Inda a yanzu haka aka yi ta watsa wani aibi ake bayyana cewa an sa ranar ɗaurin auren ma. To a yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji takamaiman abin da ya faru da kuma gaskiyar magana akan batun auren nasu, wanda tun bayan mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari aka yi ta watsa labari akan batun auren nata. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda wannan labari ya kasance a dangane da wannan batu. Wai shin da gaske ne za ta aure shi ko kuma kawai ƙarya ce aka yi ta watsawa a kafofin sada zumunta? A yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkiyar gaskiya akan wannan labari. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu wani labari ya tawo a kafofin sada zumunta a kan batun auren matar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, wacce aka sani da Aisha Buhari. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta watsa labarin auren nata da babban malamin addinin Musulunci Sheikh Isa Ali Pantami a shafukan Facebook, sai dai mutane da yawa sun fito suna ƙaryata batun cewa wannan aure ba gaskiya ba ne ba. Wata tasha a shafin Facebook ta bayyana cewa, mai suna Hausa Live, ta bayyana cewa maganar auren Aisha Buhari da tsohon ministan Farfesa Isa Ali Pantami kwata-kwata ƙarya ce. Bashir Ahmad, tsohon mai taimakawa marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari kan harkokin yaɗa labarai, ya ƙaryata iƙirarin cewa uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta amince da auren tsohon ministan Isa Ali Pantami. Ahmad, a cikin wani saƙo da ya wallafa a ranar Laraba a shafinsa na Facebook, ya ce wasu mutane sun yi ta yaɗa labarai tare da yaɗa shi daban-daban a kowace shafukan sada zumunta, musamman irin su Facebook. A cewarsa, duk da cewa da'awar wani abu ne da duk mai hankali zai yi watsi da shi, ya zama dole a bayyana cewa labarin da ake cewa Hajiya Aisha Buhari ta amince da auren Sheikh Isa Ali Pantami kwata-kwata ƙarya ce, ba gaskiya ba ne ba. Wannan ita ce wallafar da wani makusancin marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya yi, wato Bashir Ahmad.
Jama'a, kun sani da gantali gantali, kwana biyu kun ji ni shiru, soyayya na faɗa, amma yanzu na fito. Kawai ina gantali na TikTok, ina na faɗa, inna lillahi wa inna, me nake gani? Wannan sai nake ganin kaman mama. Aka ce wai mama za ta aure Isa Ali Pantami malam. A ya kana cikin alkhairi ni kan dumu dumu. Yanzu nan ina gantali na a TikTok na gano, na ce a to kila mutane na ba lalle kun gani ba kuma. Na ce bari in kawo muku. Kar ku manta, follow me for no reason. In na samo cikakkun labaran ma ni zan miƙo muku. Yanzu ai na fito ko? Na fito wallahi, zan kawo muku cikakkun labaran, bari in je in dawo.
Wannan shine maganganun da mutane suke fitowa su yi a kafofin sada zumunta dangane da batun wannan aure, inda mutane da yawa a halin yanzu suna tunanin cewa tabbas wannan aure gaskiya ne, amma kuma a halin gaskiya wannan batun aure ba gaskiya ba ne ba, domin kawai dai mutane ne suka shaci wannan labari kuma suka bayyana a kafofin sada zumunta, kuma sai labarin ya yi trending har mutane da yawa suke ta bibiyar labarin. Wannan shine maganganu mabambanta da mutane suke ta yi a kafofin sada zumunta dangane da wannan batun auren.
Sai dai kuma wasu da yawa a halin yanzu suna gaskata labarin, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa ba san asalin labarin cewa ƙarya ba ne ba, sakamakon yadda wasu da yawa idan har sun ga abu a shafukan sada zumunta kawai sai su ɗauka su ta yaɗawa a matsayin gaskiya ne. To tabbas wannan batu a halin yanzu ba gaskiya ba ne ba akan wannan batun auren Sheikh Isa Ali Pantami da matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato marigayi Muhammadu Buhari. A yanzu haka ga wani bidiyo shi ma, ka tsaya ka saurara ka ji abubuwan da mutane dai suke ta bayyanawa dangane da wannan lamari na auren.
O'o, duniya 'yar akuya, wato idan mutum ya biyo duniya wa'adinsa bai yi ba, sai dai mutanen gari su ji ana cewa ai wane ya cin masa'i. Dududu yaushe Buharin ya mutu? To ga nan matarsa wacce ita yake so, da ita aka ci daula, da ita aka ci komai da komai. To yanzu gashi ta fito, ita Fantama take son aura. Haba mama, ki riƙe wa tsoho aiki mana, ki bari a haɗa a lahira. Amma yanzu kya zo ki ƙara wani auren kuma? Iya dai ruwa dai an mora ai. Kai, wayo ni Allah.
Wannan magana da kuka saurara, shi ma wannan matashi ya fito ya tofa albarkacin bakinsa ne dangane da wannan batun wannan aure na Sheikh Isa Ali Pantami da kuma matar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, idan har ka ga labarai a kafofin sada zumunta, yana da kyau ka tsaya kai bincike domin ka gano gaskiya akan lamarin kafin ka ɗauka ka ringa yaɗawa a kafofin sada zumunta. Domin a halin yanzu wannan batun auren ba gaskiya ba ne ba, kawai dai mutane ne suke ta watsawa a kafofin sada zumunta, hakan ne sa har ya yaɗu. Mu kuma a yanzu haka hakan ne yasa bara mu faɗa muku gaskiya akan wannan rahoto, domin mun kyakkyawan bincike mun gano gaskiya akan lamarin wannan aure ba gaskiya ba ne ba, kawai dai mutane ne suka yi ta yaɗawa a kafofin sada zumunta akan cewa zai aure ta. Amma a maganar gaskiya babu wani aure a tsakaninsu, kawai dai mutane da yawa ne suka ƙulla wannan lamari, kuma a yanzu haka asirinsu ya tonu domin an gano gaskiya akan wannan batu. Babu wani aure da yake tsakanin Sheikh Isa Ali Pantami da kuma matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka iya bayarwa dangane da wannan lamari? Haka zalika me za ka iya cewa dangane da wannan abin da yake faruwa a halin yanzu akan wannan batu na auren Sheikh Isa Ali Pantami da kuma Aisha Buhari? Domin kuwa a yanzu haka kai ma na san ka tabbatar da cewa wannan labaran kanzon kurege ne ake watsawa a kafofin sada zumunta. A halin yanzu mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.